Samar da kariya ga rayuka da dukiyar jama'a haƙƙi ne da ya rataya ga dukkan wani ɗan adam, musamman jami'in tsaro. Jami'an hukumar kare hatsura ta ƙasa reshen jihar Zamfara sun tabbatar da hakan a yayin da suka hannunta naira 2,580,000 ga wani Bashir Abdullahi. Shi dai Bashir Abdullahi, wanda ɗaya ne daga cikin waɗanda aka ceto a cikin wani hatsari da ya rutsa da su a kan titin Gusau zuwa Zaria, ya ce wannan ƙoƙari ya bayyana irin riƙon amanar da ke ga jami'an hukumar, ya kuma yi fatar za su ɗore da hakan.
Abin nan hawainiya muka ganta tsakiyar titi, ya je ya kauce mata, shine dai a sanadiyar wannan abu da ya ɗauke motar, sai motar ta buga, ya koma maida ta, shine ta kama daji. Abin da zan ce musu shine gaskiya na gode da kula da aikin da suke yi, kuma Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa ga aikinsu. Allah ya taimaka, saboda na san masu gaskiya ne.
Da yake hannunta kuɗin ga mai su, kwamandan rundunar kare hatsura ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Iro Ɗanladi, ya ce wannan yana daga cikin nauyin da ya rataya ga hukumar tasa, sai ya ba da tabbacin ƙara ƙaimi domin ganin sun sauke nauyin da ke kansu kamar yadda ya kamata. Ya kuma yaba ma jami'an nasa da suka gudanar da wannan aiki bisa riƙon amana, sai ya yi alƙawalin karrama su. Kwamanda Ɗanladi ya kuma shawarci masu ababen hawa da su kauce ma gudun ganganci da tafiyar dare, su kuma bi ƙa'idojin tuƙi, musamman a wannan lokaci da zirga-zirgar ababen hawa ta yi yawa. Muhammad Muhammad Ɗan Sa'idu.